One Arewa TV.
Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle ya ce shi da manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan za su tare a jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin babban hafsan tsaro har sai sun ga bayan 'yan bindiga da fatattakarsu da suka addabi jihohin Arewa maso yamma. Sanarwar da ma'aikatan tsaro ta ƙasa ta fitar ta kuma tabbatar da cewa wasu manyan motocin sojin ƙasar nan masu sulke sun makale a wani daji a jihar Zamfara lokacin da suke kan hanyar su ta yaƙi da 'yan bindiga a jihohin Arewa maso yamma. Wannan kuma na zuwa ne bayan wani bidiyo da ke yawo a kafofin sada zumunta na intanet da ke nuni 'yan bindiga suna ikirarin ƙwace motocin yaƙi na rundunar sojin Najeriya. Bidiyon na nuna 'yan bindiga riƙe da makamai, sai dai ma'aikatar tsaron ƙasa ta yi martani inda ta ce motocin sun makale ne a cikin laka a lokacin da suke ƙoƙarin shiga daji domin aikinsu na kawar da 'yan bindiga. Sanarwar da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar tsaron Najeriya, Henshaw Ogubike, ta fitar ta ce bayan makalewar motocin ne aka umarci sojojin da ke cikinsu su ja da baya domin gudun kada a yi musu kwanton ɓauna. A cewar sanarwar, ma'aikatar tsaron ƙasa ta ce gwamnati na takaicin ayyukan 'yan bindiga da suka addabi yankin arewa maso yamma. Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle, wanda daga ofishinsa ne aka fitar da sanarwar, ya ce shi da hafsan hafsoshin tsaro da sauran manyan hafsoshin sojin Najeriya za su koma Sokoto su tare har sai an fatattaki 'yan bindiga. Sanarwar ta ayyano ƙaramin ministan tsaro na baiwa jama'ar jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina da kuma Kebbi tabbacin cewa wannan karo babu ja da baya har sai an yi nasarar kawar da 'yan bindigan yankin da kuma wanzar da tsaro a yankin da ƙasa baki ɗaya. Shi dai ma'aikatar tsaron Najeriya ta ce motar yaƙin ta makale ne a garin Kwashabawa da ke yankin ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Matsalar tsaro musamman ta 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma ta ƙasar nan ta daɗe tana addabar yankin, duk da cewa gwamnatoci da hukumomin tsaro sun sha cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen magance matsalar, amma da alama akwai sauran aiki a ƙasa, domin kuwa mutanen wannan yanki dai sun sha fitowa suna cewa ƙoƙarin da gwamnati ke magana a kai su fa har yanzu ba su gani a ƙasa ba. To muna fata dai a wannan lokaci za a gani a ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Aishatu Ibrahim Mato.
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.